Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Fura wanda Ummu Affan ta wallafa. Kai tsaye gidan iyayensa ya wuce, ya kwana biyu bai shiga ɓangaren Adda ba. Hakan ya sa kai tsaye yau can ya nufa. Har zai shiga ya ji maganar Adda cikin faɗa. Malam, duk laifin da ta yi mana bai kamata mu nuna halin ko in kula akan gudar jinin mu ba. Ita kaɗai muka haifa. Yaya kake so na yi da rayuwata ne? Kusan kullum na rintsa idanuwana da sunan barci sai na yi muggan mafarkai akan Humaida. Malam, ba dan ni ba, dan Allah ka sa a yi cigiyar yarinyar nan. Tunda taɓa taɓa jikina ya bani tana cikin wani mugun yanayi. Ta ƙarashe maganar da kuka. Shi ma jikinsa sanyi yayi, yana yawan tunaninta, amma idan ya tuna da laifinta gare shi sai ya share tunaninsa. Numfasawa yayi kafin ya ce, Hajara, ni fa tunda ta nuna wani banza ya fi mu, to fa ba zan yi komai a kai ba. Kika sani ma ko ta bi saurayin nata ne? Girgiza kai ta fara yi tana hawaye da cewa, Humaida ba za ta bi wani ƙaton banza ba. Kai ka san halin yarinyar nan, barta da kafiya da saurin fushi, amma duk kwaɗayinta na san ba za ta je gidan saurayi ba. Malam, don Allah ka yi wani abu a kai. Ya ce zan yi tunani. Sadiq da ke tsaye sosai gabansa ya buga. Humaida ba ta gida? Ya tambayi kansa. Tabbas yana tunaninta, amma kullum yana ƙoƙarin goge ta a ransa. Samuwar aikinsa ya ƙara sawa ya daina tunaninta sosai da kuma faranta wa matarsa Ihsan, amma bai taɓa tunanin bata gida ba. Rage shiga ɓangaren su da yayi yasa bai san bata gida ba. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga, da sauri Adda ta share hawayenta ta faɗi da fara'ar ta dole akan fuskarta. Baba ma murmushin yaƙe yayi tare da amsa gaisuwar Sadiq. Ya daɗe suna hira don har abinci suka ci tare da baban sannan ya fita. Ɓangaren kaka ya nufa, bayan sun gaisa ne yake cewa, kaka, ashe Humaida bata gida? Gyara zama kaka da cewa, maganar da zan maka kenan ka riga ni. Aliyu yana nuna kawaici akan bai damu da batar Humaida ba, wanda ni kaina abun ya dame ni. Yanzu ya fara bani tsoro saboda wasu mafarkai da na yi. Shi yasa na dage da addu'a kuma na sa malamai ma su yi. Amma batan yarinyar nan akwai firgitarwa, dan jikina na bani ba kalau ba. Sosai Sadiq ya shiga yanayi na damuwa. Dafa shi kaka ya ce, ka yi haƙuri kaji, insha Allahu Allah zai bayyana mana ita. Kaka ya tara mitin akan batan Humaida, wanda sai yanzu ne jama'ar gidan suka ankara abin kamar an rufe musu baki. Nan fa kowa ya dage da addu'a, sai kuma aka dawo tausayin Adda da baba saboda ita kaɗai Allah ya ba su. Wani bidiyo da 'yan ta'adda suka saki ne ya yi mugunta da hankalin Sadiq. A rikice ya wuto gidansu, sai da ya iske kaninsa Yusuf ya tara mutanen gidan yana nuna musu, domin 'yan ta'addan sun nuna Irfan da Humaida cewa su ne yaran wani babba a ƙasar nan wanda yake tsafi da shan jinin al'umma. Idan ya yarda da yarjejeniyar da suka tura masa za su sakar masa yaransa, idan bai yarda ba kuma za su kashe su. Sannan sun tabbatar da sai sun batar da macen. Ihu Adda ta kurma nan take ta silale a gurin ta suma. Baba kuka yake yi sosai, sai gani suka yi ya zauna a gurin yana kuka. Gaba ɗaya jikin mutanen gidan yayi sanyi, daga masu salati sai masu kuka. Tsawa Sadiq ya daka wa Yusuf ya ce, kai baka da hankali ne? An faɗa maka ana nuna irin wannan abin tashin hankalin ne? Haƙuri Yusuf ya fara bawa yayan nasa. Ita kuwa Adda ciki aka shigar da ita tare da watsa mata ruwan sanyi. An ci sa'a ta farfaɗo sai dai da kuka. Faɗi take, wallahi sharri aka yi wa Humaida, ba za ta iya aikatawa ba. Ban yarda ba kuma ba zan taɓa yarda da wannan mummunan ƙazafin da aka yi mata ba. Allah ya saka miki Humaida. Kuka da take yi sosai wanda sai ta saka wasu daga ciki kuka. Sadiq fita yayi bayan tabbatar da Adda ta farfaɗo. Abubuwa sun yi masa yawa, ga kes ɗin su Marwa, ga na Humaida. Ofis ɗin Tahir ya wuce, can suka ƙara tattaunawa akan matsalar tare da samun ƙarin shawarwari. Sannan ya tausaya wa ahalin da Humaida take ciki. Tahir ya ce, Sadiq, ka nutsu ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai samu Humaida insha Allahu. Ka tafi gurin ofisa kawai, kun yi da shi yau za ku haɗu. Jiki a sanye ya yi masa sallama ya wuce. Bayan an bashi izinin shiga ya ƙarasa ofis ɗin, ya nuna masa kujera alamar ya zauna. Babu musu ya zauna bayan sun gaisa ta hanyar yin musabaha. Suna na Abubakar Kamis, ma'aikaci a gidan jaridar. Bai ƙarasa ba DSB Sama'ila ya katse shi da faɗin, na sani, akan me za mu yi zaman? Ya tambaye shi ganin ya ɗauko abin ɗaukar magana. Kar ka damu, idan mun fara za ka ji. Kai yaro, dube ni da kyau, a haifa na san na haife ka, don haka ka san irin tambayoyin da za ka yi mini. Wani murmushi Sadiq ya yi kafin ya ɗauki wayarsa ya yi ‘yan danne-danne ya ajiye. Sai gani suka yi kusan mutum biyar sun shigo, kowa da abin ɗaukar magana, da alama su ma ma'aikatan jarida ne.
Kallon Sadiq ya yi, shi ma ya kalle shi da wani shu'umin murmushi kafin ya fara jefo masa tambaya. Game da kisan da aka yi wa Alhaji Dauda shekaru 2 da suka wuce, majiyoyi masu ƙarfi sun shaida mana kai ne babban amininsa. Shin ko ka san wani abu akan kisan? Jikin DSP ne ya ba da wata ƙara kafin ya ƙure Sadiq da kallo kusan minti 2. Jin baya da niyyar magana, Sadiq ya ce, "Ranka ya daɗe, mun kunna kamara fa, sannan masu ɗaukar murya ma sun kunna, masu rubutawa ma kai suke sauraro." Wani huci mai zafi DSP ya farzar kafin ya ce, "Eh, tabbas Alhaji Dauda amini na ne, amma ban san dalilin kisansa ba. Amma akwai wacce ta sanar da mu kuna tare a ranar da abin ya faru." Sadiq ya yi saurin tare numfashinsa. Wani kallo DSP ya yi kafin ya ce, "Eh, muna tare, amma lokacin da aka yi kisan ai mun rabu." Gyara zama Sadiq ya ce, "Me yasa kuka rabu? Ko ka san cewa za a kashe shi ne?" Wani zaro ido DSP ya yi kafin ya ce, "Wai kai ɗan jarida ne ko kuma lauya?" Murmushi Sadiq ya yi kafin ya ce, "Ni ɗan jarida ne ba lauya ba." "To ka tsaya a matsayinka don kar ka zarce makaɗi da rawa." Wani a cikin 'yan jarida ya ce, "Muna sauraron waccan amsar." A zafafe ya ce, "Ta yaya zan san kashe shi za a yi?" Sadiq ya ce, "Tambayar ka muka yi fa kuma ka dawo mana da tambayar. Ina da wani uzuri yanzu, ku dawo gobe mu ci gaba." DSP Sama'ila ya faɗa ransa a ɓace. "Amma ranka ya daɗe, wannan abin da ka yi fa zai sa mu cikin tunanin wani abu. Duk tunanin da za ka yi a kaina ka yi, amma ku bani guri yanzu." Dole su Sadiq suka tattara kayansu suka bar police station ɗin. Ko da ya koma gida bayan ya huta, ya nuna wa Isan abin da 'yan ta'adda suka turo akan Humaida. Sosai take kuka ta ce, "Ya Sadiq, ta yaya za ka iya taimaka mata? Don Allah a fito da Humaida daga gurinsu, kar su cutar da ita. Na rantsi da Allah sharri aka yi wa Humaida, ba za ta taɓa aikata wannan abun ba." Numfashi ya fesar da cewa, "Za mu yi iya bakin ƙoƙari insha Allah, amma yanzu kes ɗin su Marwa ne a gabana, wallahi ƙwaƙwalwata a hargitse take. Yanzu ya Sadiq, kes ɗin wasu har ya fi na Humaida? Kar ka manta wace ce Humaida a gurin." Shiru ta yi sakamakon ɗaga mata hannu da yayi ce, "Zan taimaka mata ne a matsayinta na ƙanwata. Amma duk da haka sai na gama aikin da ke gabana, ni ban ma san me zan yi akan nata ba." Ya ƙarasa tare da dafe kansa. Ƙarasowa Isan ta yi kusa da shi ta ce, "Ya Sadiq, ina jin tsoron rigimar da ka shiga ta sumarwa. Kar ka manta kai ɗan jarida ne ba lauya ba. Ka tsaya a matsayinka, kar su yi maka wani abu. Yanzu ba a amfani da gaskiyar mutum a ƙasar nan. Kar ki damu Isan, komai zai zo cikin sauƙi, babu abin da zai faru da ni da yardar Ubangiji." Rufe bakinsa ke da wuya wayarsa ta fara ƙara. Ɗauka ya yi, baƙuwar lamba ya gani. Dan da ɗauka ya yi tare da karawa a kunne. "Abubakar Kamis Abubakar." "Eh, ƙwarai sunan nawa kenan," Sadiq ya ba da amsa. Wata arniyar dariya ya ji an saki kafin a ce, "Na yaba da ƙwarin gwiwa irin taka. Wai kai mai rajin kare gaskiya ko? Lallai na ga alamar halin ku ɗaya da Dauda Inuwa, ɗan jaridar da ya sheƙa barzahu shekaru 2 da suka wuce. Ba gargaɗinka nake ba, kuma ba shawara nake baka ba. Umarni ne nake baka akan kar ka kuskura ka buga labari akan mutuwar Dauda Inuwa, idan ba haka ba kai ma za ka je inda ya je." Ɗib aka yanke kiran. Miƙewa Sadiq ya yi tare da fara zagaye ɗakin. Tunani yake babu wanda bai yi ba kafin ya yi wani murmushi. A ɓangaren su Humaida kuwa faɗi take, "Kurfa min asiri don girman Allah ku bar ni. Wallahi bana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar asiri. Ni ma tsautsayi ne yasa har kuka ganni tare da Irfan." Humaida ce ta faɗa cikin kuka tana baya. Ƙartin har su uku suna binta. Bata tsaya ba har sai ta dangana da bango. Rintsa idanuwanta ta yi tare da kurma wani uban ihu ta ce, "Kar ku cutar da rayuwata, ku bar ni, wayyo Allah." Kodar ba su ji ba a jikinsu, haka ɗaya daga cikinsu ya ɗaga ta da hannu ɗaya tare da sakinta. Wani marayan kuka ta saki tare da dunkulewa guri ɗaya. Yarar ta bugu ya sa kukan nata ya ƙi ƙara saboda tsabar azaba. Ji take yi da wuya idan bata karya ƙugu ba. Irfan ya rumtse idanuwansa da ƙarfi, tabbas zuwa yanzu Humaida ta fara bashi tausayi, san babu laifinta a ciki, amma shegiyar kafiyarta da taurin kai yasa take cin wahala. Shi a ganin sa tunda sun neme ta, menene dan ta ba su kanta? Ya san da ta ba su ba za ta ci gaba da shan wannan azabar ba. Tunda dai gashi an kawo 'yan mata da yawa bayan ita, kuma duk an yi amfani da su, wasunsu ma sakinsu ake su tafi idan sun ba da haɗin kai. Amma ita kwata-kwata ta ƙi yarda. Kullum sai an dake ta kamar wata jaka, an daina ba ta abinci, don sun ce ba su amfane ta ba, ba za su ci gaba da ciyar da ita ba. Shi ne ma idan an bashi yake bata nashi idan ba sa kallo, amma ta koɗe ta je mai ta yi wani iri, duk ta fita a hayyacinta. Suna zaune a ɗakin da ake saka su su kwana kullum su su bi ita da Irfan, tun zuwan sa ɗakin ake kai su mai kama da akurki. Irfan ya dube ta cike da tausayi ya ce, "Humaida, me yasa kike da taurin kai ne? Ki ba su abin da suke so mana ko za su sake mu." Wata Ta muguwar harara ta banka masa kafin ta sa baki ta ci gaba da hura ciwon da ke hannunta. Girgiza kai yayi tare da cewa, matsalar ki girman kai, ke ba 'yar uban kowa ba, idan kin basu da me zaki ragu ne? A zafafe ta ɗago ta ce, kima, zan ragu da kimata da darajata, wallahi akan na rabu da wannan kimar tawa gara su kashe ni. Wada banzar kallo ya mata da cewa, kimar ki ta banza, tabbas baki san rayuwarki ba kuma ba kya son rayuwa. Murguɗa baki ta yi ta cewa, eh, bana so ɗin. Tsaki Irfan ya ja, kallonsa ta yi tare taɓe baki, jin ƙarar za a shigo ya sa gaban Humaida tsananta faɗuwa, gashi kuma dare ne. Wasu ne su biyu suka shigo tare da kunna tocila, duk a firgice suka ɗago, ɗaya daga cikinsu ne ya kinkimi Humaida ya nufi hanyar fita. Ihu take yi tare da zille-zille duk da jikinta babu lafiya, haka ta yi ta ƙoƙarin kare kanta. Haka suka nufi da ita wannan babban gidan da ke gurin. Wani lafiyayyen ɗaki ta ga an kai ta tare da cilla ta saman wani gado wanda ya ji katifa da zanin gado na alfarma. Suna ajiye ta suka fita. Jikinta in babu rawa babu abin da yake yi. Tana zaune takure a guri ɗaya tana rawar ɗari, ta ji an turo ƙofar. Wanda ya shigo fuskarsa a buɗe. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa. Gani ta yi kamar ta san shi amma ta kasa sanin inda ta san shi. Wata muguwar dariya ya fasa da cewa, yau ce ranar ɗaukar fansa Humaida. Zuba masa idanu ta yi da son gano a inda ta san shi amma ta kasa. Ya ce, baki gane ni ba ko? Ai na san ba za ki gane ni ba. Ni ne nan Hamisu wanda yayinki Sadiq ya taɓa duka na akan na ce ina son ki. Har da ce min mashayi ɗan maye kuma ɗan bangar siyasa. Gaban Humaida na bugawa, baki na rawa ta ce, kai ne? Kwarai kuwa ni ne, kuma yau ne ranar ɗaukar fansa. Mutane san ba su da adalci, su masu shaye-shayen ba iyaye ne suka haife su ba, kuka sani ko asilar auren yaro ya lalabtu ya daina sha, amma shi mutum idan yana shaye-shaye sai a ba a tsane shi, aure ma a ce ba za a bashi ba, ya zamo abin kyama da hantara. Wani kallo ta yi masa kafin ta ce, to da mutum yake shaye-shayen wani ne ya saka shi, ai shi ya ɗaura wa kansa, kuma babu wanda zai burge dan yayi. Don haka kar ka ga laifin kowa dan ya nemi katangar ƙarfe da me yi. Ai kafin ta ƙarasa ya sauke mata wasu marika guda biyu kafin ya finciko ta ya fara yayyaga kayan jikinta. Cikin takaici yake cewa, za ki ga illar su kuwa a yanzu, don zuciyata ta yi kangarewar da bana yafiya, bana afuwa, lokacin ɗaukar fansa ne. Haka suka fara kokawa amma ya ci galaba a kanta domin shi namiji ne, kuma ita dama ba wani ƙarfi a jikinta don duk rabin jikinta ciwo ne. Haka Humaida tana ji tana gani babu yadda za ta yi, Hamisu ya keta mata mutunci ya yi mata fyaɗe mafi muni, duk ya ji mata ciwo, ko ɗan yatsanta ba ta iya ɗagawa sai kallo da ido. Hawayen baƙin ciki da nadama da dana sani kawai ke kwaranya akan dakalin fuskarta. A haka suka ɗaura ta a mota aka dinga tafiya idanuwanta a buɗe sai da suka je Kaduna gefen titi suka yasar da ita sannan suka gudu. Domin Hamisu tun da ya ga Humaida ya gane ta, hakan ya sa ya je ya yi bincike sosai a unguwarsu. Tun da unguwarsu ɗaya, da ya gano gaskiyar magana akan auren dolen da za a yi mata ne ta ƙi yarda, a cewar wasu ma wai guduwa ta yi daga gida, sai gashi 'yan kidnapping sun kama ta ita da mijin, ana zargin da sa hannunta akan abin da shi saurayin nata ke gudanarwa. Hakan ya sa ya zo ya sanar da ogansu ya ce a sake ta kawai, shine ya ce shi kuma sai ya rama abin da aka yi masa, shine fa ya aikata wannan mummunan fyaɗen akan ta. Tafiya yake akan babur ɗinsa, tuƙi yake amma hankalinsa ya kasu biyu akan barazanar da ake masa akan labarin da yake son ya fita a cikin wannan satin, amma ya sa a ransa ko kashe shi za su yi sai ya faɗi gaskiya saboda ƙwararan hujjojin da ke hannunsa. Daga gidan DSP Sama'ila yake wanda ya gayyace shi gidansa a sirrance, sannan ya sanar da shi gaskiyar lamarin da ya sani. Maganar da ya kasa mantawa da ita a kalaman DSP shine cewa, Sadiq, tabbas na san komai, amma haka na nuna ban sani ba saboda barazanar kisan da aka yi min tare da korata daga aiki. A ƙasar nan ne mai gaskiya a dukkan al'amuransa shi ke faɗuwa. Ina mai baka shawara akan ka cire hannunka akan wannan batu, domin idan ba haka ba gawarka za a tsinta kamar ta Alhaji Dauda. Domin sun ɗaura ɗamarar kashe dukkan wanda ya ce zai tona musu asiri. Numfashi ya sauke lokacin da ya tuna sunan wanda aka ce shine mai yin komai, kamar yadda ya ji sunan a memorin da Hajiya ta bashi wanda Alhaji Dauda ya ɗauka. Zai sha kwanar titi ya ga dandazon mutane a gefen titi, abin ku da ɗan jarida, da sauri ya yi fakin tare ɗauko abin ɗauka ya doshi gurin domin ya ga alamar akwai babban abin da ke faruwa. Haka ya dinga kutsawa har da masu bige shi, amma haka ya kutsa ciki. Cak ya tsaya tare da ƙureta da kallo. Tabbas wannan.
Nan Humaida ce. Tuni wasu hawaye suka wanke fuskarsa ganin babu wasu kayan kirki a jikinta. Hakan ya sa da sauri ya cire rigarsa ya rufe mata saitin mararta zuwa cinyarta. Wani ne cikin 'yan kallo shi ma ya ciro tasa rigar ya rufe mata ƙirjinta. Duban uban mutanen da ke gurin yayi, duk babu wanda ya yi ƙoƙarin suturta mata jiki ko ɗaukar ta zuwa asibiti. Sai ɗaukar bidiyon ta suke yi, wasu har sun fara watsawa a duniyar yanar gizo. Girgiza kai yayi tare da yin tir da wasu mutanen da ba su da tausayi a zuciyarsu, sai ƙoƙarin samu duniya don ƙoƙarin samun comments. Da sauri ya kinkime ta ya nufi wajen babar ɗansa. Ɗan saurayin ɗazu ya duba da ke biye da shi ya ce, "Don Allah ka iya mashin?" "Eh, na iya," ya ba shi amsa. Hakan ya sa ya miƙa masa kiɗin ya ce, "Ka kai ma asibitin Dutse." Ko da ya je, likitoci suka ƙi karɓar su, duk kuwa da mawuyacin halin da Humaida take ciki, sun tabbatar masa da cewa sai tare da jami'in tsaro sannan za su karɓe ta, saboda matsala ce ta fyaɗe. Sharce gomin da ya jiƙa masa fuska ya yi. Wannan saurayin ne ya ce, "Ina zuwa, akwai wani kawuna ɗan sanda ne, bari na je na sanar da shi abin da ke faruwa." Bayan tafiyar wannan saurayi da kusan awa 1.5 sannan ya dawo. Lokacin har Sadiq yana niyyar tafiya, sai gashi da 'yan sanda guda biyu. Sai lokacin ne likitoci suka karɓe ta bayan sanya hannun 'yan sanda. Suna nan zaune, Sadiq yana yi wa 'yan sanda ƙarin bayani akan ita ce yarinyar da 'yan ta'adda suka ɗauka, cewar da sa hannunta a 'yan ƙungiyar mafiya. Wataƙila sun lura babu sa hannunta ne suka sako ta. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ba za ka ari bakinta ka ci mata albasa ba, idan ta farko za mu ji komai." Ɗaya saurayin nan ya ce, "Dole ne a kira 'yan jarida." ID card Sadiq ya ciro tare da nuna musu, suka shaida ɗan jarida ne, amma za su kira wasu ma. Sai gab da magariba Sadiq ya wuce gida. Har lokacin Humaida bata farfado ba. Gidansu ya wuce tare da faɗar dukkan abin da ya faru. Hankalin kowa ya tashi, babu ma kamar Adda. Jin an yi wa tilan ‘yarta fyaɗe, kuka take yi sosai. Suna sallah kuwa suka rankaya asibitin. Shi ma Sadiq da ya fito daga masallaci ya wuce gidansa tare da sanar da Ilham komai. Kuka ta dinga yi har suka isa asibitin. Kimanin kwanaki 5 sannan Humaida ta dawo hayyacinta, domin har za a tura su wani asibitin sai kuma ta farfado. Hakan ya sa aka bar ta, amma har ɗinki sai da suka yi mata a jikinta. An ci sa'a bata kamu da wata cuta ba, sai infection kaɗan da take da shi. Hakan ya sa aka ɗaura ta akan magani har da na ulcer wanda yunwa ta kawo mata shi. Sannan aka ce sai ta ƙara kwanaki kafin a sallame ta. Ko da farko ta ga 'yan gidansu kuka ta saka kamar ranta zai fita, ta kasa magana sai kuka. Ga 'yan jarida sun saka ta a gaba, so suke yi ta yi magana amma ta kasa sai kuka. Likitoci suka ce su yi haƙuri sai zuwa wani lokaci. Nan aka yi mata allurar bacci, ba ɗauki wani lokaci ba kuwa barci ya sake awon gaba da ita. Wasa-wasa kusan satin Humaida 2 a cikin asibiti. Babban abin da ya faru a daren jiya ya ba wa mutane tsoro, domin gani aka yi Humaida ta tashi ta fito, sai tafiya take yi taga-taga kamar za ta kifa. Abin al'ajabi shine babu wanda ya ganta, hatta mutanen da ke cikin ɗakin. Ita kanta bata sanya aka yi ta fito ba har kusa da gate. Kawai cin karo ta yi da wani bawan Allah, Alhaji Suleiman, babban mai kuɗi ne ko malami ne. Sun shigo gate ɗin asibitin domin duk ƙarshen wata yana kai ziyara manyan asibitoci domin kai tallafi ga marasa lafiya. Motarsa na shigowa idanuwansa suka sauka gare ta, da sauri ya dakatar da direbansa ya fita bayan ya tsaya. Gani aka yi kawai ya figi hannun Humaida da ƙarfi ya cilla ta gefe, nan fa hankalin jama'a ya dawo gurin. Daidai shigowar Sadiq da wasu 'yan jarida, ganin abin da ke faruwa da sauri suka ƙarasa don ɗaukar rahoto, yayin da suka hango Adda ta fito tana kururuwar bata ga Humaida ba. Hangen abin da take faruwa ya sa ta ƙarasa da sauri. Humaida kuwa yadda ya yi wurgi da ita ya sa ta ɗagowa a hanzarce kamar ba mara lafiya ba. Cikin wata murya wacce daga ji ba ta bace ta ce, "Malam, ina ruwanka da ni, tabbas ina gab da cin nasara da ka bari na fita gate ɗin nan, amma yanzu ka ɓata komai, a jirayi wani lokacin." Tana magana aka ga ta faɗa a ƙasa, yayin da aka ga wata tsuntsuwa baƙa wuluk ta tashi sama da mugun gudu, ba ga inda ta fito ba, kamar yadda ana ɗaga idanu aka ga ta ɓace ɓat. Hankalin duk wanda ke gurin nan ya tashi, hatta Sadiq jikinsa ya yi mugun sanyi. Wannan malamin ne ya kama Humaida har zuwa ɗakin da aka kwantar da ita. Duka mutane suka bi bayansu. "Menene silar kawo yarinyar nan asibiti?" Wannan malamin ya tambaya. Sadiq ne ya faɗa masa labarin komai tun daga tasowarsu har zuwa lokacin ta ce ba za ta aure shi ba. Kawo ganinta da aka yi a hannun 'yan kidnapping, zuwa tsintarta a gefen titi da ya yi, da zuwansa asibiti yau kimanin sati 2 kenan. Jinjina kai ya yi ya ce, "Tabbas rayuwar Humaida tana cikin haɗari domin waɗannan 'yan mafiyan suna bibiye da ita kuma za su iya sace ta ko a wanne irin lokaci." Dukan tara tara ƙirjin Sadiq ya fara yi yayin da Adda da Isan suka saka kuka. Sadiq ya ce, "Ina son magana da kai ranka ya daɗe idan ba matsala." Kama hannun Sadiq malam ya yi zuwa wajen ɗakin. Sadiq ya ce, "Akwai wani rahoto a hannuna wanda nake son bugawa a jaridar wannan makon.
Amma ina jin wani abu a zuciyata kamar wanda ke cikin labarin shine ke neman rayuwar Humaida. Tun da rahoton ya zo hannuna nake yawan mafarki da ita da kuma rahoton, duk da mafarki an ce ƙarya ne, amma sai in ji kamar suna da dangantaka duka biyun. Akan me rahoton yake? Babu musu Sadiq ya sanar masa da komai, ya ɗora da cewa kullum cikin barazanar su nake, an sha kawo min farmaki ina tsallakewa. Gyaɗa kai Malam Sulaimani ya ce, ni ma na yi tunani akan maganar ka kuma za ta iya zamowa gaskiya. Kar ka ji koɗar, ka buga jaridar ka, ni nan na yi alƙawarin tsaya maka ko da wani abin zai biyo baya. Fatan mu mu gyara ƙasar mu, sannan dukkan wasu azzalumai insha Allahu ƙarshen su ya zo. Irin ka ake buƙata a kowanne irin aiki, jajirtacce kuma mai tabbatar da gaskiya. Ƙanwar ku Humaida kuma za ta ji sauƙi, babu abin da zai same ta da yardar Ubangiji. Sosai Sadiq ya yi godiya, inda nan take ya ce a ba su sallamar Humaida. Kai tsaye ya wuce da su duka gidansa da ke unguwar Rimi. Adda Sadiq da Isan dukkanin suka farta masha Allah ganin sa a ƙayataccen falon gidan. Hajiya Sakina ce ta fito, mace mai fara'a. Suka gaisa duka, inda ta sanya masu aiki suka kawo musu abin motsa baki. Nan da nan aka cika musu gaba da kayan kwalama. Malam ya sanar da matarsa komai, inda ta tausaya wa Humaida tare da addu'ar Allah ya tona wa masu neman ganin bayan ta asiri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.